Lokacin da Ironsi yake zagayawa, an riga an kama su Inyamuran da suka yi coup ɗin, an kukkulle su. Akwai discontent da cewa a to shi wannan bai ɗau mataki game da waɗanda suka yi coup ɗin, an kulle su kawai, an ci gaba da haraka. To ina ganin sai aka ba shi shawara ya zagaye state state. Kaci ana ban ba zan tuna abin, ban san abin da ya faru ba dai, amma an ce ya sauko. Shi Ironsi.
Ironsi.
Ana saukowa sai shi Fajuyi ya zo ya ce ka a kashe shi fa nan. A bari abin a je da shi Lagos, ka a kashe shi. Don shi Fajuyi shi ne gwamnan Ibadan a lokacin. Inda muka tsaya ko cikin ƙasar Ibadan ne, kuma abokin shi ne na kud da kud.
Shi da Ironsi.
Eh. To ana cikin wannan sai ɗan shi Sajan ɗan Zaria ya ji haushi, sai ya ɗauki SMG, akwai wani short machine gun, ya cocking, sai ya buɗe wuta. Ya zub da shi Ironsi da Fajuyi a wurin.
Ironsi. Ba to ba a bashi command ba saboda wancan zafin.
No, no, Yeah, nobody told him. The instruction was to take them to Lagos.
Yes.
Salinga TV.
Salinga TV.
Hansi leka gidan kowa. Ku yi following din mu a shafukan mu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram da WhatsApp channel.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna, mukan tattauna al'amura da ya shafi al'amuran yau da kullum, siyasa, addini, ko kuma hira da ainihin magabata ko kuma wa'insu da suka ainihin ma ƙasa hidima. To a yau kam mun ziyarci wani dattijon arziki wanda ya yi ma wannan ƙasa hidima, kuma har yanzu ɗin ma bai gaji ba, duk da ya ajiye aikinsa, amma still yana ci gaba da yi ma ainihin ƙasa hidima. Babanmu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko dai muna godiya matuƙa gaya da ka bamu dama domin mu zo mu ainihin zanta da kai, mun gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Za mu so ka gabatar da kanka, suna da muƙami da kuma ainihin inda ka yi aiki har kuma ka ajiye aiki. Ma'ana branch kenan.
Masha Masha Allah. To ina muku maraba.
Na'am.
Kuma assalamu alaikum. Sunana Sama'ila Yombe Dabai.
Na'am.
Ni haifaffen Badakkare ne.
Na'am.
Kilila za a ce. Iyayena sun haife ni a Enugu lokacin mahaifina yana aikin soja.
Na'am.
Nakan faɗa ma abokanai ni na fara aikin soja tun a cikin uwata.
Gaskiya ne.
A bariki aka haife ni.
Masha Allah.
To nan sai aka dawo da ni nan Zuru don na koyi yare. Of course. To daga nan sai Allah da iko na ina cikin elementary school aka zo selection na Nigerian Military School Zaria. Wanda ya zo selection ɗin, Captain Oromobo a lokacin. No, Captain Kurubo, sorry.
Kurbo, na'am.
Shi ya aiki da mahaifina kuma ya san sa'ilin da aka haife ni. Sai ya tambaya ya ce ina ɗan Arsen Dogo Dabai Yombe, aka ce yana can makaranta. Don lokacin ana nema a ɗauki waɗanda suka kai shekara 19, amin 14. To ni ko ban kai ba, so ban je wajen selection ɗin ba. To sai da ya kira da aika in je, sai na je na same shi. No, ban san shi ba, ya san haihuwa na amma ni
Baka san shi ba.
To sai Allah da iko ne tambaya ɗaya min ya ce, kana so ka shiga soja? Sai ya ce in na girma hakika ina so in shiga soja. Sai ya ce to shikenan, je ka zauna can. Shikenan fa daga nan an ɗauke ni ke ko shekaru na bai tambaye ni ba.
To ashe ma da na so ma in ce me ya jawo ra'ayinka ka shiga aikin soja. So kuma sai gashi kuma ansar da ka bani ya nuna ma kawai kai automatic.
Sosai. Sai fa daga nan sai military school Zaria. Muka yi karatu na boko da soja na yadda dai ya kamata har zuwa platoon level. Da muka ƙare 1962 sai aka yi posting ɗina zuwa second battalion.
Amma za ka iya tuna shekarun da wannan abu ya faru da ya zo wurin mahaifin naka?
Za ka iya tuna wani shekara ne?
Eh, sai an zo 1958.
Na, wai, 58.
Ka sani lokacin I was barely 9 years, 10 years old.
Sai kai tun kana ƙarami sosai ma.
Eh, Yeah, and incidentally kawai he just braved it, sai ɗauke aka ɗauke ni. Now dai na riga na gama da zancen na military school. Nan ne fa muka ƙare military school, aka yi posting ɗina zuwa Abeokuta, Second Battalion, lokacin suna can. Kuma Allah da iko ne, General Buhari lokacin yana captain, lieutenant. Sai aka posting ɗina zuwa kamfanin shi. So he was my first commander in this abin ga. Ran da na fara haɗuwa da shi, sai ya tambayi platoon sergeant, ya ce, "Wanga yaron daga ina hito? An kun fara kawo yanku ne a cikin uniform na abin ga ya zama mascot da shi?" Sai ce, "A'a, ai dan military school ne, ya ƙare aka yi posting nashi nan." Na ce, "Kai daga ina kake?" Na ce, "Ni mutumin Zuru ne." To da yake akwai wasa tsakanin Bakatsine Da Karkari, sai aka shiga wasa.
da Dakarkari.
"Shekaran ka nawa?" Na ce, "Shekara na 16." Sai ce, "Ashe kai ba za a hukunce ka ba a soja. Don sai ka kai shekara 18 za a yi ma hukunci." Da daga nan sai dai ya yi aka ƙare wasan wargi, sai dai ya samu Shotomi. Lokacin Shotomi shi ma captain ne, amma adjutant ɗin Second Battalion. Idan aka shirya, sai suka ce ya kamata in koma in je in karatu. In cika
shekarun.
Sai aka kai ni Ayetoro, na je na HSC na shekara 2.
Ayetoro yanzu Kogi kenan?
A'a, a Abeokuta.
Abeokuta.
Eh. Sai na yi shekara 2, da na ƙare na zama 18 years old.
Ka cika cikakken.
Daga nan Allah da iko ne sai na dawo Second Battalion, sai zuwa Congo ya zo. Nan ma akwai wani drama da ya faru a airport. A lokacin muna tare da Mai Malari.
Mai Malari.
Shi ne battalion commander ɗin. Sai zo yana irin inspecting sojoji, sai ya ganni. Sai ya juya ma shi, na ce, "Wannan fa?"
Gan ka ɗan ƙarami.
Don tsawona ɗaya da Mark 4.
Eh?
Mark 4 rifle aka sa bonnet. In aka sa bayonet.
To ya kake riƙe shi?
A ina riƙe shi, abin da na yi shekara 4 na hidima da shi. So nan aka je Congo dai, a can ma dai Allah da iko ne ya sa within 3 months na iya yaren Lingala.
Ikon Allah.
Yaran da suke zuwa suna aiki a kicin, sai suka zan kamar they are my mates. Sai muna kuma ba su jin Turanci. Nan a kwana tashi kawai shi kenan, sai na ci gaba da yare. Aka ƙare nan, to daga nan bari in tsaya sai an kai wajen da zan yi bayanin makaman da na riƙe.
Yawwa, eh, to yanzu za mu so ka ba mu labari irin, zan iya cewa horas da training kenan da ka samu a lokacin aikin sojan.
Yeah, well, bayan mun dawo daga United Nations Operation, sai aka tura ni in je Assault Pioneer Course. Assault Pioneer Course is some engineering training given to infantrymen so that za su iya carrying out limited engineering work, kamar su gane inda aka binne nakiya, gina gada, Bailey Bridge da makamancin haka, da kuma tace ruwa da sauransu. To a nan sai na haɗu da akwai wani bature, Captain Charles Watts, da Obasanjo da Obada.
Obada.
Obasanjo lokaci na captain, da shi da Obada, they were captains at that time. Sai nan ne na fara haɗuwa da su har na yi training ɗin a ƙare.
Muna ƙare wannan training ɗin, akwai wani incident da ya faru that is still fresh in my mind. An taɓa, akwai wani rafi tsakanin Ikorodu da Ikeja. So aka yi wani ambaliya, sai ambaliyan ya kwashe gada. Sai aka nemo Nigerian Army su zo su gina Bailey Bridge.
Ya ne Bailey Bridge ne?
Bailey Bridge irin gada ne da za a harhaɗa
Wannan ƙarafuna ƙarafuna da muke gani.
ƙarafuna, Ana haɗawa.
Wato sunan shi kenan.
Bailey Bridge. Yeah. To shine sai Obasanjo was in charge. Sai an ka withdraw now back from
Wato ranka daɗe, maganan Bailey Bridge ɗin nan, mu mun tashi sai mun ji ana cewa gadan sojoji. Wato shine wannan kina haɗa haɗa.
Bailey Bridge ɗin nan kenan, eh.
Za ka ga ƙarafuna ne aka haɗa suke ta mamaki. Kuma ka ga wani lokaci mashin ma zai hau kuma ba abin da zai faru.
Abin da ba bai hawa. Kuma akwai class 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 ne na Bailey Bridge, a class A wanda shi single beam ne To akwai mai har ma ɗori ana mai ya ɗauki trailer da sauran, kamar wanda aka yi a Majidun ɗin.
ake. Eh, ba shi, yes. To me ya faru bayan an ce ku zo?
Da ruwa ya kwashe gadan River Majidun wanda shi ne ya haɗa Ikorodu da Ikeja, sai aka nemi yadda ya za a yi da sauri, sai aka nemo soja. Lokacin shi Obasanjo, General Obasanjo ya zo da 36 Field Squadron wanda suke nan a Kakuri. Aka kwashe su da Bailey Bridge ɗin nan sai a can Ikorodu. Suna kaiwa sai aka yi recalling waɗanda suka yi performing very well a lokacin training ɗin na Assault Pioneer Course. Sai aka yi recalling namu, muka zo muka yi forming team inda suka yi wannan Bailey Bridge ɗin. That was one event da ba zan taɓa manta ba, because a lokacin, yes, anywhere we went, I was the smallest, I was the youngest. So akan take interest.
A kanka.
Sai shi Obasanjo sai ce, "Look, Yombe," sai ya ce in zo zai bani special work. Akwai a haɗa bridge ɗin nan, akwai panel pin. Panel pin shine da an haɗa za a zo a soka wani abu buga ya shiga ya riƙe abin nan. Sai ce, "You are now from now panel pin man." To ba a haɗa Bailey sai da panel pin. So daga nan aikin dai alhamdulillah, muna maganan course ɗin da na yi. Na koma unit, aka yi forming Assault Pioneer Course. Ba a daɗe ba sai kuma ga wani gaba ta fito na training. Nigerian Army lokacin ta sayi wani bindiga da ake kira 106 recoilless rifle, wanda shi a Land Rover ake ɗaukar shi. Sosai. Wato harsashin shi ya yi tsawon ciyan ga naka. Eh, kuma an ƙera shi saboda tank, irin motocin soja mai bindiga babba ɗin nan, da kuma personnel. Harsashi iri biyu yake halbi: personnel, anti-personnel da anti-tank. To sai aka ce in je wannan course ɗin. Da ni da Clement Dabang. Sai muka je course ɗin a nan Kaduna. Muka zo muka yi course ɗin, akwai wani Lieutenant Briggs, American ne. Shi ne ya rako bindigan ya zo ya training namu a kai. Aka koya mana. To da na ko bayan course ɗin nan na koma second battalion, sai aka cire ni daga Assault Pioneer, aka sa ni a shi 106 platoon as a section commander.
Lokacin kana da wani mukami, za ka iya tuna mukamin?
Igiya biyu a gare ni.
A lokacin?
Yes.
To ƙwazonka ne ya sa haka ko?
To alhamdulillah, Allah da iko ne ya sa dai za a tashi a haka. And section commander is the lowest command in the army. Daga section sai platoon sai company sai battalion sai har ta tafiya hawa. A nan muke har aka zaɓe ni, da ni da Clement Dabang muna, aka zo aka yi coup.
Coup ɗin wanne?
Na coup na wanda aka kama Ironsi.
Na'am. Bayan kashe Sardauna kenan.
Yes. To sai wannan dogon tarihi ne, saboda akwai, ina sauraron account ɗin da wasu mutane ke bayarwa. Akwai ƙarya, akwai rashin information da abin da ni ko abin ya faru a gabana.
Za ka iya gaya mana ko za ka iya tuna wasu abubuwa?
Yeah, sosai.
Don mu samu ainihin correct.
Yeah. Lokacin da Ironsi yake zagayawa, an riga an kama su Inyamuran da suka yi coup ɗin, an kukkulle su. Akwai discontent na cewa a to shi wannan bai ɗau mataki game da waɗanda suka yi coup ɗin, an kulle su kawai, an ci gaba da haraka. To ina ganin sai aka ba shi shawara ya zagaye state state, ya yi magana da sarakuna da shugabanni, ya musu bayani. Ya je, to it was turn ɗin Ibadan. Sai muka escorting ɗin shi zuwa Ibadan.
Kana cikin 'yan rakiya kenan.
A sosai, ai bai zuwa ko ina sai da mu. Muka zo Ibadan lokacin da Lieutenant Welby, wanda ya ma Gowon ADC, shi ne platoon commander ɗinmu na 106 ɗin. To shi yana tare da mu. Sai muka je Ibadan, an fara shirye-shirye ɗin ma ba a gaya mana ba. Ba mu san za mu yaƙi ne sosai. Da yamma bayan sallar magariba, sai Lieutenant Welby ya zo, sun zo tare da Lieutenant Sani Bello, wanda ya gwamnan Kano. Sani Bello shine ADC ɗin Ironsi a lokacin. Sun tsaya suna magana, sai shi Welby ya kira ni. Ya ce to kar in je ko ina kuma kar in je, kar in bacci. I should stay on my gun and then me da yarana mu zama alert. Sai na ce to shikenan.
Shi ne bai gaya maka komai ba, kawai dai instruction da ya baka Kenan kawai.
sosai. Shi Sani Bello sai ya zo muka gaisa. Sai ga ɗan uwa, ka san mutumin Kontagora ne.
Yes, okay, yeah.
Sosai, wonderful person. Gaskiya he played a serious role in my career.
Allah.
I must thank him for that. Sai shikenan muka wace, sai na kira section ɗina. To akwai wani Sergeant ɗan Zaria, shine driver mota na. Shi yana tun da aka kashe su Tafawa Balewa da abin da yana jin haushin Inyamuri, yana tare da kunci na abin ga. Shikenan sai muka ci abinci dai, muka ɗan zo muna tafiya har gari ya waye. 6 da safe sai ga T.Y. Ɗanjuma ya zo. Ya zo bai muna magana ba, ya zo ya wuce. Can sai ga Welby ya zo ya ce to yaya? Na ce everything is fine. Ba daɗe ba sai ga sun fito da Fajuyi da shi T.Y.
TY.
Ɗanjuma. An ka sa shi a Land Rover. Aka ce to maza, we should escort. Mu kama hanya mu je Lagos. To a sa'ilin hanyar Lagos Eh.
Daga Ibadan kenan.
Hanyar Lagos sai an bi ta Abeokuta.
A wannan lokaci.
Yes. To sai muka je muka isa dajin da aka kashe su late Tafawa Balewa. Sai aka tsaya, su shugabanni suka tsaya ana wani bayani. Sai aka ci ana ba zan tuna abin, ban san abin da ya faru ba dai, amma an ce ya sauko. Shi Ironsi.
Ironsi.
Ana saukowa sai shi Fajuyi ya zo ya ce kar a kashe shi fa nan. A bari abin a je da shi Lagos, kar a kashe shi. Don shi Fajuyi shi ne gwamnan Ibadan a lokacin. Inda muka tsaya ko cikin ƙasar Ibadan ne, kuma abokin shi ne na kud da kud.
Shi da Ironsi.
Eh. To ana cikin wannan sai ɗan shi Sergeant ɗan Zaria ya ji haushi, sai ya ɗauki SMG, akwai wani short machine gun, ya cocking, sai ya buɗe wuta. Ya zub da shi Ironsi da Fajuyi a wurin.
Ironsi. Ba to ba a bashi command ba saboda wancan zafin.
No, Yeah, nobody told him. The instruction was to take them to Lagos. Haba, nan da nan kuma Welby was a very sharp officer.
Da zuwan shi ba wani gaddama, jeep aka kwashe su aka sa a cikin Land Rover. Sai muka kama hanya. Sai Lagos. Muna zuwa Lagos, ya ba da instruction a kai su 68 Armed Forces Hospital. Sai na, sorry, sai Gowon, sai gashi ya zo State House. Lokacin mun fara moving out kenan. Sai shi suka tsaya, yaren su ɗaya da suka yi yare da Welby. Sai mu ko muka wuce muka bar shi a wurin.
Shi lokacin Gowon yana da wani position ne?
Lieutenant, he was the chief of army staff.
A lokacin?
Yes.
Okay.
To sai ba mu gan shi ba kuma sanda muka isa Ikeja. To muna isa Ikeja sai aka assembling, don gashi an kai head of state. Kawai sai batun shirye-shiryen haɗa gwamnati. Coup ya tashi kenan. Akwai su late Nasarawa.